Wani malami ne yake tambaya, yake cewa menene hukuncin mutumin da yace baya son a yi masa abu dan annabi? Shine wannan tambayar da yi.
Assalamu alaikum. Wanda ya ce ba a san a yi masa abu saboda annabi, ya kuskure ya yi. Kwarai kuwa. Kuma ko da karatu aka koya masa, wanda ya koya masa karatun bai gane karatu ba. Wannan kawai shine kowane ko wanda yana da rawani turmi 30 bai gane ba. Shi annabi alaihi shine babu lahi. Kofar Allah ce, ayyun ri'in atahu min gairika la yadkhulu, wanda duk ya je wa Allah ba ta ƙofar annabi wallahi bai isa sai gurin Allah ba, bai isa ba. Wataƙila masu faɗar wannan suna cewa wai ai komai Allah kawai akewa, amma an ji inda ice innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Sai ce faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Ɗaya kenan. Lokacin da aka yi yaƙin Tabuka aka dawo, akwai mutum uku da ba su je yaƙin Tabuka ba. Wannan mutum uku, ɗaya sunansa Hilali dan Umayya radiyallahu anhu, ɗaya sunansa Muraratu ibn Rabi radiyallahu anhu, ɗaya sunansa Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu. Su suka ƙi zuwa yaƙin. Da Annabi alaihi salam ya dawo, sai munafukai suka zo suka dinga karere suna faɗa uzurin ƙarya. Sai Annabi sai ka hannunka, na barka da Allah da abin da yake zuciyarka. Aka yi ta yi su wa'annan uku. Sai Ka'ab ibn Malik ya zo sai ce ya Rasulullahi, ba ni da wani hanzari, na fi kowa ƙarfi, na fi kowa dukiya, amma hakurin na ki zuwa, sai abin da Allah ya yi da ni. Sai Annabi alaihi ce to daga yau na hana kowa ya magana da kai, kada ka sake cewa uffan wani ya amsa maka. Yace na yanke wannan hukunci a kanka, matarka ma ta tafi gidansu. Ya tafi gida, yan uwan suka ce kai ya zaka yi haka, ga waɗansu sun yi karere, annabi sai ya musu nema musu gafara, kai zaka zo kai wannan? Sai ce ni kaɗai na yi. Sai aka ce masa Muraratu ibn Rabi'a, Hilal dan Umayya yayi. Sai ce wayannan biyun za a iya koyi da su, duk sun je Badar. Ya ce ba zan canja ba. Sai aka ce maganan matarka fa? Sai ce ni ba zan je magana a kanta ba. Aka ce ai shi Hilal dan Umayya ya je an nemi alkawari, an nemi alfarma wajen matarsa, kuma annabi sai ce ta zauna ta yi mar hidima ma banda auratayya. Sai ce to ai shi tsoho ne, ni ko miji ƙarfi ne, ƙarshen ta in magana ma a ce aure na ya mutu, ba zan bana hakura. Aka daina hudda da su gaba ɗaya sai da suka kwana 50. In suka shigo masallaci annabi sai suka yi sallama, annabi sai ba zai ansa ba. Sabai ba mai magana da su. Har ta kai shi Ka'ab dan Malik radiyallahu anhu ya tashi ya haura gonar Qatada, yace ƴan uwansa yana jin ba mai ƙaunar sa kamar sa, amma da yace assalamu alaikum sai ki ansawa. Sai ce na shattuka Allah, hal ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasulahu, na maka magiya na kada girman Allah, ka yarda cewa ina ƙauna Allah da manzansa? Sai ki magana. Sai da ya faɗa so uku sai ce Allah wa rasuluhu alamu. Sai ya fito ya ce sai na kama kuka, na ce wannan al'umma biyayya take wa manzo Allah sallama ta wuce zancen wasa. Daga ni sai shi ba ko, amma biyayya yake akan abin da Annabi alaihi faɗa. To ana cikin wannan da kwana 50 ta da asuba, sai kawai malaka Jibril ya zo. Sai Allah ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansari allazina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa ala thalathati allazina khulifu. An yi wa Annabi alaihi salamu gafara da sahabbansa muhajiruna da ansaru, sai ce da mutum ukun nan da aka dakatar su ne hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, sai da duniya ta yi musu kunci diyar wata suka je bata kai koko ba, sun shiga bala'i. To da aka ce an musu wannan, sai daga kan dutsen Sal'u, wanda masallatan nan wanda ya je Madina wajen masallatan nan guda bakwai, a daidai wannan gurin dutsen sai wani ya hau nan ya ce Ka'ab dan Malik albishirinka, yace yana jin wannan sai ya faɗi ya sujada ga Allah. Sai ya fito a guje, aka dinga tarassa.
Ana tarasa, ana tarasa, ana yi masa munna, ana yi masa munna, ana yi masa munna. Ya shigo masallaci, ya sai ga fuska annabi sai kamar zinare tana fafal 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 fafal. Ya ce, ya Rasulullah, daga gurinka ne ko daga gurin? Sai ce Allah ne. Sai ce, to ne wa Allah alƙawari, duk abin da na mallaka na ba da shi lillahi wa lirrasuli. Sha nawa? Sai ce, amsik alaika malak, riƙe dukiyarka. Sai ce, amma duk da haka Rasulullahi, rabona na Haibara na ba da shi saboda Allah da manzala sama. Sai ce, na yadda. In akwai wanda zai wa annabi gyara a nan, sai ya masa mugani. Assalamu alaikum.
A wani malami ne yake tambaya, yake cewa menene hukuncin mutumin da ya ce.